Da raka'a uku ko da raka'a ɗaya. To mafi ƙaranci kenan yana nuna mana raka'a ɗaya shine mafi ƙaranci. To wannan shine kusan shi ma bayani game da tambaya wacce za ta zamo ta huɗu kenan, ko ta huɗu ko ta biyar? Tayyib. Da fatan muna tafiya tare.
Insha Allah muna tafiya tare, amma akwai wanga tambayan ga.
Na'am.
Sai lala kaman ya shafa shine game da wanda ya zo ya bi limami a cikin witrin kiyam Ramadan nan.
Na'am.
Amma ya kamar ya zama masbuki ne, masbuki ne.
Na'am.
Shin ya biya sauran rukoyin da ya misin nan?
Ya wuce shi?
Ya rasa nan.
Na gane.
Ko bai biya?
Tayyib, ita ce dama tambaya ta gaba cikin wanda kuka aiko a rubuce. To shine hukuncin wato raka'a ta wuce mutum a cikin sallah na tarawi. Ka zo ka samu raka'a ɗaya. To za ka miƙe ka ciko ɗayan ko ko za ka sallame? To Allajnatu Da'ima ta ba da wannan fatawa. Take cewa idza dakhala al-musalli fi salati tarawi khalfa al-imami wa qad fatathu raka'a. Idan mutum ya zo sallah na tarawi ya sami liman ya yi sallah amma raka'a ta wuce shi, fahal alaihi ba'da taslim alqiyam li itmamiha am yusallim al imam? Shin zai miƙe ne ya ciko raka'a ɗaya bayan liman ya sallame, ko ko zai yi sallama ne tare da liman? Sai Lajnatu Da'ima ta ba da fatawa da cewa ya ƙumu al-ma'mum ba'da salami imamihi, wato shi wannan da raka'a ɗaya ta wuce shi, to zai miƙe bayan sallaman da limamin shi ya yi. Liya'tiya bi raka'atin yushaffi biha ar-raka'a, zai yi wato raka'a ɗaya ta zamo shafa'i, kada ya zamo yayi ɗaya sai ta zamo wuturi. Wuturi abin da guda biyu ba sa shiga daidai, amma shafa'i shine abin da biyu ke shiga daidai. To sai ya miƙe tun da ɗaya ya samu, in ya sallame ya yi shafa'i kenan, ya yi wuturi kai, ya yi wuturi. To amma idan ya miƙe ya ciko raka'a ɗaya, to ya yi shafa'i kenan. To wannan raka'ar da ta wuce shi zai zo da ita, allati adrakaha ma'a imamihi, wa billahi tawfiq, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. To wannan ita ce fatawa da Lajnatu Da'ima ta bayar. Sannan akwai tambaya kuma ta gaba wacce kuka yi akan shin akwai bambanci tsakanin salatu tarawi da kuma salatu tahajjud ne, ko ko qiyamul Ramadan, ko ko qiyamul laili. An tambayi bin Usaimin rahimahullah akai, ya ce hiya hiya, wato wannan salatul qiyam ita ce salatul tahajjud, ita ce salatul tarawi, sai dai musulmi sun mata suna ne haka saboda azumi watan Ramadana da ake ciki, sai ake kira da wannan suna ƙiyamu Ramadan saboda ana yin shi a farkon dare, wancan kuma ana yin shi cikin dare, to sai aka yi musu suna, amma dai duk su ne. Hadisin nan na Aisha har ila yau yana ƙarfafan mu akan haka, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kasance yana ƙarawa ba cikin Ramadana ko kuma ba Ramadana ba akan raka'a 11, wanda ya nuna da Ramadana da wajen Ramadana sallolin Annabi sallallahu alaihi wasallama ɗaya ne, sai dai a goman ƙarshe yana raya dare dukkan shi, yana tsayuwa, yana sallah sosai tun farko har zuwa ƙarshe, amma duk da haka baya ƙarawa akan wannan raka'an. To waɗannan su ne kusan jerin tambayoyin da suke a rubuce. Sai kuma wata tambaya wanda kuka yi da baki kafin yau, cewa ganin wata, idan aka ga wata a nan Najeriya kuna aiki da wannan ganin watan a can inda kuke, wato a Ghana. Ya matsayin wannan aiki kuma me za mu ce game da ganin watan da ake yi a Najeriya? Muna aiki da ƙa'ida na cewa kamar yadda Sheikhul Islam yake bayani cewa Shugaba shine wanda yake da alhakin bayyana ganin watan nan. In har ya tabbatar da ganin wata, to dukkaninmu wajibinmu musallama akan mu yi aiki da wannan gani ba tare da wani ja'in ja ba. To da wannan ka'idar muke aiki. To sai na ga a wannan littafi an ɗan bada wata fatawa wacce ta ɗan yi kama da wannan tambayan da kai, wanda wato a Sheikh Ahmad bin Yahaya Annajimi ya bada fatawoyi a kai, cewa a wannan littafi wanda aka harhaɗa 70 mas'alatan muhimma fi siyam, wanda Abdullahi bin Muhammad Hussein da ake ce mishi Sagirun Najmi ya tattara fatawoyin Ahmad bin Yahaya Annajmi, ya ba da littafin Allama Annajmi ya duba, wanda Darul Minhaj ta buga. Ya yi bayani a mas'ala ta biyu, ya ce: almas'alatu thaniya, hurul ulama ila anna ru'ya fi ayyi baladin min biladil muslimina mulzamatun li jami'il biladi bisawmi. Wato yana lazimtan kowane gari, ganin wata a kowane gari na musulmi yana lazimtan wannan garin. Wa dhahaba ba'du ahli ilmi ila anna li kulli baladin ru'yatuhum, anna li kulli baladin ru'yatuhum, wala yalzimuhum ru'yatu ghayrihim. Wato kowane gari, wasu malamai suka ce suna da dama su yi aiki da ganinsu, ganin wani gari baya lazimtar su su ma su yi aiki da shi. Ya ce wa huwa ƙaulun lishafi'iyya wal Hanabila, wannan zance ne na Shafi'awa da 'yan masabar Hanabila. Amma wa zahaba Shekul Islam bin Taimiyya rahimahullah wa ƙaulun lishafi'iyya wal Hanabila. Shekul Islam bin Taimiyya da wasu daga cikin Shafi'awa da masabar Hanabila suka ce annahu in kanat bilad qaribatun fa inna ru'yata ahli baladil hilal mulzimatun li baqil biladil qariba bisawmi. Idan garin kusa ne suka ga wata, to ya lizimci duk garin da yake kusa da shi, shi ma ya aiki da wannan. Kaga kenan bayanin ku na cewa kuna aiki da ganin Najeriya ba laifi ba ne. Idan ya zamo Najeriya sun ga wata, ku kuka yi aiki da shi, babu laifi. Wa in kanat ba'ida fala yajibu sawma alaihim. In kwa garuruwan ko ƙasashen na da nisa, to baya wajibta azumin gare su. Wa qayyadahu Shaykhul Islam bin Taymiyya bi bulughil khabr. Ibn Taymiyya ya ce da sharaɗin in labari ya je ma mutanen, in ya je ma mutanen. To ƙala Shaykhuna Ahmad bin Yahaya, wato Shek Yahaya Najmi yake cewa, Ahmad bin Yahaya Najmi, allazi yazharu li fi hadhihi almas'ala wa fi hadha az-zaman alladhi qad bayyana aw qad tabayyana fihi wattadaha wuduhan la mazida alaihi. Sai shi Annajmi yake cewa abin da ya fi bayyana mishi kuma a wannan zamani da muke ciki, annal buldan mukhtalifa bi ikhtilafi matali'iha. Kowane gari, kowane ƙasa zami mai hukunci ne saboda ya babbanta da inda rana ke fitowa ko inda wata ke leƙowa. Wa ala hadha fa innahu law ru'iya al-hilalu fi mashriqil ardi lazima man ba'dahu min jihati maghribiha min babi aula. Annajimi ya ce to da wannan za mu fahimci idan aka ga wata daga gabashi, to duk garuruwan da suke yammaci, wato daga inda rana take ko kuma daga inda ake sa ran rana take fara fitowa, nan za a fara ganin wata shi ma. To duk garuruwan da suke baya su ma ya lazumce su su yi aiki da wannan ganin wata wanda su na farko suka gani, wato wanda suke gabashinsu suka ga wata, to duk wanda yake yammaci shi ma ya lazumce shi ya aiki da wannan ganin watan. Shi ne abin da yake faɗi. Fa masalan, ga misali zai bamu, lauru iyal hilalu fi Pakistani, Lazima man ba'dahu min ba'di hadhihi ad-dawla, wato ya zamo duk wanda yake bayan wannan daula ta Pakistan su ma ya lazumce su, min ad-duwal al-ukhra allati ta'ti waqtu maghib ash-shamsi fiha ba'da Pakistan. Duk garin da yake su rana za ta faɗi bayan da na Pakistani ta faɗi, to su ma ya lazumce su su yi aiki da wannan ganin watan, in ji Annajimi. Talzimuhum jami'an, dukkaninsu wata ya lizumce su, azumin Ramadana ya lizumce su. Li'annahu idza taqaddamat ash-shamsu 'ala al-qamari fi al-Pakistani mathalan, lazima an tataqaddama alayhi aktharu fi ma huwa ba'daha fi at-tawqit. Domin in dai har ya zamo rana ce ta fara faɗuwa ga Pakistani kafin garuruwan baya, to ai haka dama muke sa ran a duk lokutansu, kaman wata ma shi ne zai fara bayyana kafin wanda suka zo na bayansu. Wa kazalika law wajadta ar-ru'ya fi Sa'udiyya, inda za a ga wata a Sa'udiyya mathalan, fa innahu yalzimu as-sawm ala man ba'daha wala yalzimu ala man qablaha. To inda za a gani a Sa'udiyya, duk garuruwan da suke yammacin Sa'udiyya su ma ya lazumce su, amma banda garuruwan da suke gabashin Sa'udiyya. Kaman misali Pakistan ɗin da ya faɗi, kaman misali can gefen Indiya da sauran ƙasashe nan, su bai lazumce su ba kenan. Min duwal Ifriqiya, haka nan ma daga cikin daulolin garuruwan daular Afirka, wato ƙasashenmu na Afirka, wa Aruba da ƙasashen Europe, ƙasashen Turawa, su waɗannan suna yammacin Sa'udiyya ne. Don haka idan aka gani a Sa'udiyya zai lazumci waɗannan ƙasashe kenan. Allati ya'ati maghiba shamsu fiha ba'da Sa'udiyya, wanda dukkaninsu ranan suna faɗuwa ne bayan rana ta faɗu a Sa'udiyya. Wala yalzim man qablaha ka Pakistan wa Afghanistan wal Iraq wa ma ashbaha zalik. Amma ƙasashe kamar Pakistani da Afghanistan da Iraq wanda suke gaba da Sa'udiyya ta gurin gabashi, sai rana ta faɗi musu kafin Sa'udiyya, to baya lazumtansu saboda an gani a Sa'udiyya da ire-iren waɗannan ƙasashe. Li'annahu qad ulima al'ana bi anna ma ba'da kulli baladin, ay ma kana ba'daha ila jihati al-maghribi, fa inna al-ghuruba fihi muta'akhirun, ay ba'da al-balad alladhi qablahu min jihati al-mashriqi. Domin yanzu duniya ta riga ta bayyana, duk an san garuruwan da suke gabashi da wanda suke yammaci. To wanda yake gabashi in ya gani, duk wanda yake yammaci zai iya aiki da shi. Wanda yake yammaci in ya gani, wanda yake gabashi ba lallai ya aiki da shi ba. Sai daga ƙarshe Annajimi ya ce, wa haza amrun asbaha ma'rufan la yatamara fihi ithnani li'annahu asbaha min al-mahsus, wa hadha huwa al-qawl al-fasl fi hadhihi al-mas'ala. Ya ce wannan al'amari ne a bayyane da bai kamata mutum biyu su yi musu ko gaddama a tsakaninsu a kai ba. To nan ne muka zo ƙarshen bayanin da Annajimi ya mana kan wannan matsala ɗin, insha Allah. Da wannan kaga za mu ga cewa tun da Najeriya tana gabashi ne da ku Ghana, to zai zamo kenan ganin Najeriya zai iya wadatarwa da ganin ku. In kun yi aiki da ganin Najeriya bai zamo laifi ba, insha Allah. To nan wurin muka kawo ƙarshen waɗannan tambayoyi ɗin, insha Allahu, duka kenan guda takwas. Ban sani ba ko akwai ƙarin bayani ko wani ta'aliki daga wurinku, kuna iya gabatarwa.
Na akwai biyu, saura biyu.
Na'am.
Shine game da farko shine kaman kiyam Ramadan nan.
Na'am.
Kiyam Ramadan yana da wani ma'ana banda sallan nan, shi bari in faɗi English nan shi ka ji. Does Qiyam Ramadan mean other than the Salah?
Mun yi shi cikin bayanin ɗazu cewa ƙiyamun Ramadan da tahajjud ba wani bambanci. Wato ƙiyamun Ramadan ɗin nan shi